رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Wanga wani ya kashe.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء؟ إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Yawwa, yayi.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma.
In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Fatihi, wadda bayani ya gabata wannan surar makiyya ce, madaniya ce. An saukar da ita bayan hijira. A sannan muhimman abin da wannan surar ke karantarwa shine ƙarshen ƙwarai ya tabbata ga ɗa'a ga Allah. Sannan duk wanda aka zalunta yayi hankuri ya bar ma Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi mafita. Kamar yadda al'amari ya faru ga annabi da sahabbansa, irin zaluncin da an kai musu ga sulhun Hudaybiyya. To muna ƙarshe-ƙarshen surar, muna bakin boda ta ƙarshe ko? Ina mun ka tsaya karatu na ƙarshe? Mun tsaya aya ta 26, mun fassara ta ko? Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyya hamiyatal jahiliyya fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Nan mun ka tsaya ko? To yau da yadda Allah za mu tashi aya ta 27. Yace laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم يعلموا
Ma lam ta'lamu.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
To, ci gaba dai da bayanin abubuwan da sun ka faru Hudaybiyya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi. Haƙiƙa Allah ya gaskanta ma manzonsa sallallahu alaihi wasallama a ru'ya, mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bil haqqi, da gaskiya. Mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanda yake mafarki ne na gaskiya, ba yayi yayin shedan ba ne, ba yayi yayin mafarki ba, ba shaci faɗi ba, mafarki ne na gaskiya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaskanta ma manzon Allah wannan mafarkin. Me ma'anar wannan ayar ko me ya sababi ya saukar da wannan ayar? An ka ce asali duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta yayi bacci. Cikin baccinsa sai yayi mafarki cewa da shi da sahabbansa, yarda Allah tabbata gare su, sun tafi Makka sun yi ibada ta umra. An yi ibada lafiya lau, an ƙare ba tare da tsoro ko fargaban wani abu ba. Bayan sun ƙare ibada ta umra, wasu daga cikin sahabban sun yi aski ƙwalkwabo, wasu kuma sun yi saisaye. Kun san dama an shar'anta aski bayan aikin hajji ko umra ko? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta ya mafarki. Wannan ya faru ne cikin watan Zulqa'ida, shekara ta 6 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wannan mafarki. To dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa habbai cewa mafarkin annabawa wahayi ne, domin shedan bai zo musu cikin bacci. Wata rana cikin baccin ma ake zo musu da wahayi. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala baya bari shedan ya zo ma annabawa cikin bacci ya sa musu algafa ahlamin, yayin mafarki irin yadda yake mana. To gari na wayewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya labarta masa sahabbansa dangane da wannan mafarkin da yayi. Sahabbai sun kace to manzo Allah, wannan wahayi ne Allah ke yi maka, sai mu shirya kawai mu tafi. Annabi ko sai ya shirya, an kai gangami kamar yadda ni sha faɗa muku ko? An kai gangami, Annabi ya nemi goyon bayan mutane a zo za a tafi Makka, amma wannan karin ba yaƙi za a yi ba, umra za a yi. Ya aika da nan cikin garin Madina da ƙauyukan Madina duka, duk inda ya san musulunci ya kai sai ya aika saƙo, ana neman goyon bayan mutane su zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi Makka domin umra.
To ƙarshe dai an samu mutum wajen mutum 400,000 waɗanda sun kabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wannan tafiyar. Aka samu tagoyi guda 70 waɗanda za a hadaya da su. Lokacin nan wajibi ne in an ƙara aikin umra a yi hadaya, amma yanzu an soke hadaya bayan ƙara umra. Yanzu sai dai in mutum ya yi aikin hajji ko ya yi ƙirani ko ya yi tamattu'i, to su ne waɗanda hadaya ta zan wajibi a kansu. Amma in don umra yanzu babu hadaya. To lokacin na akwai hadaya, hadaya tana cikin wajibban umra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora dabbobin hadaya. Da nan Madina sun kasa zannan su na harama. Da an ka zo miƙatin mutanen Madina Zulhulaifa, sai sun ka yada zango nan, an ka tsaya nan sai an ka yi harama da umra. Daɗa sai an haka ma hanya. Tiriyan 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 an ta sama Makka, me za a yi? Umra, ba yaƙi za a yi ba, umra za a yi. Ga cikin zannan su na harama, ga dabbobin su na hadaya, sannan ga talbiya, labbaik Allahumma labbaik. To da sun ka ta san haramin Makka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san halin mutanen Makka lokacin ba su musulunta, mutane ne waɗanda hankali bai ishe su ba, ka san mushriki bai da cikakken hankali. Sai Annabi ya yada zango, ko kuma ana cikin tafiya an kai wani ƙauye da ake kira Hudaybiya. Asalin Hudaybiya wata rijiya ce, daga baya an kai ƙauye wurin. To tana bakin boda da haramin Makka, tana kusa ga haramin Makka ita Hudaybiya. Kawai taguwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake samanta ana kiranta Kaswa, sai kawai an haga taguwar manzon Allah ta gurfana. Ba shi ya gurfanar da ita ba, ita kawai ta gurfana. Sai abin yabba sahabbai mamaki da haushi, sun ka kama Kaswa ta kasa. Kaswa taguwar manzon Allah ta kasa. Manzon Allah ya ce ba ta kasa ba, wannan ba ɗabi'ar ta bace, ba taɓa yin haka ba. Yace wanda ya tsare masu giwa Abrahata, mutanen da sun ka zo da giwa wurin yaƙin Ka'aba, shi ya tsare ta. Habasaha habisul fil, wanda ya tsare giwaye shi ya tsare ta, Allah kenan. Sun ka kama mata hal hal hal, suna yi mata tsawa ta tashi. Manzo Allah ya ce da uha fa innaha ma'mura, ku rabu da ita, umurni ake bata. Wa ke bata umurni? Allah tabaraka wa ta'ala. Ku batta da umurnin Allah. Kaga kenan umurni an ka bata kwanta. Manzo Allah ya sauko daga abin hawarsa, ya ce kowa ya sauko, daɗa sai an ka yada zango nan Hudaybiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a samu wani wanda zai tafi Makka ya gaya musu ba yaƙi mun ka zo yi, don lokacin na an yi yaƙuƙuka tsakani ne da su. A samu wani wanda zai zo ya gaya musu ba yaƙi mun ka zo yi, mun zo ne ibada umra. Sai ya ce Umar ɗan Khattab ya tafi. Sai na Umar sai ya gitta uzuri, ya ce manzo Allah, ka san yanzu dangi na ba su da yawa cikin garin Makka, amma bari in daidaitar da kai ga ɗan dangi wanda yana da dangi masu yawa cikin garin Makka, ko don danginsa dole a raga mishi. Wane ne shi? Ya ce Sayyidina Usman ɗan Affana. Manzo Allah ce na yarda. Da haka Usmanu, je ka gaya musu cewa ba yaƙi mun ka zo yi ba, umra mun ka zo yi. Sayyidina Usman ya hau raƙumarsa, ya tafi, ya shiga garin Makka, ya kama biyar gida-gida, gidan manyan gari, bai gidan sarki, bai gidan waziri, bai gidan magajin gari, bai gidan galadima. Ba su ne manyan gari ba misali ga kaddarawa madalla. Sai ya kama biyar gida-gida, gidan manya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a gaya muku ga manzon Allah dai nan bayan gari Hudaybiya da shi da jama'arsa. Ya ce a gaya muku ba yaƙi ya zo yi ba, umra ya zo yi. Don a koyi hankuri don Allah mu shigo mu yi umran mu mu koma. Sun ka ce ina, bayan an yi yaƙuƙuka ya kashe muna mun kashe mishi, Larabawa su samu labarin Muhammad ya shigo gidan ga salon alam, sun ka ce wallahi over our dead body, sai dai in ba mu da rai. Daɗa sayyidina Usman ko bai ƙasa a gwiwa ba, bai gidan wanga bai gidan wanga, yana rarrashin su. To sai abin ya ɗauki lokaci, an ka samu tsawon lokaci sai na Uthman bai dawo ba, yana can bai gidan wanga bai gidan wanga, manyan gari yana rarrashin su don Allah a bari a shigo a yi umra. Su ko sun ce a'a, ba su yadda ba. Sai shaidan ya zo cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya watsa mugunyar magana cewa kun ga Usmanu fa ya daɗe bai dawo ba, sun kashe Usmanu. Shi an matsalar da an ka fara samu.
Sun kashe Usmanu. To ka san mugunyan magana ta fi tafiya, ta fi saurin watsuwa. In ka yi magana alheri daɗewa ta kai kafin ta kai inda ake son ta kai. Amma in sharri ne, yanzu zaman nan da ni in na faɗi wata kalma ta sharri, yanzu ba wa'azin awa guda nake yi ba, to cikin awa guda a samu sakan 10 in faɗi wata mugunyan magana sakan 10. To duk awa, duk abin da na faɗi na alheri, ayoyi da hadisan da zan kawo da maganganun ƙwarai da zan kawo, awa guda ba sakan 10 ba su tafiya. Wannan ta sharri ta sakan 10 ita za ta yawo. Kahin mu bi masallacin nan ta zagayo. To saboda me magana sharri ta fi tahiya? Saboda wa kumbo kayanta mutanen mafi yawa mutanen sharri sun fi yawa. Masu mummunar zuciya sun fi yawa. Duk mutumin alkhairi yana kula da mugunyar magana. To ashe kaga damuwa da mugunyar magana, kula da mugun shi ya nuna yadda mutanen suke. Muna roƙon Allah ya shirye da mu ya gyara mana zukatanmu. To shine sai shedan ya watsa cewa an kai Sayyidina Usman, dada sai maza sun haka makyarketa. Sai jini ya kama boiling, temperature ta yi rising, dada. Ƙananan maganganu sun ka shiga. In sun kashe Usmanu kan, to lalle duk da yake ba mun zo da niyyar yaƙi ba, amma ba za mu koma ba sai mun ɗau fansa. Hankali ya tashi. To lokacin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sai irin yadda ya ga hankalinsu ya tashi, ko ya ce ya musu bayani da ke su fahimci bayaninsa. Sai Allah ya bashi wata dubara domin ya natsar da su. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san Usman na raye ba a kashe shi ba. Amma don ya natsar da su, da rana da tsakiyar rana sai ya tura mai shaida, a je a yi shela. Albai ayyuhan nasu albaya albai'a, a zo a yi mubaya'a. Sai annabi ya kira mutane a zo a yi mubaya'a. To akwai wani itaciya nan kusa, an ce itaciyar magariya ta, wasu ce ba magariya ba ce, wanda ice dai ne mai kaya mai kama da magariya. To nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ƙarƙashin itaciyar, sun ka zo sun kai mai mubaya'a. Duk jama'ar da sun ka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum 1400, in ka cire mutum dattijo guda, wanda dattijon Ukari, shi ɗaya ƙi mubaya'a, dama munafiki ne. Me ya faru? Eh? Ba ta yi. Ta yi zafi. Ba a sa batur mai iso, baturi na yi. Eh? To, tana kawowa. Kada ka mimmiƙe ƙafafu ga hanya, in wani ya zo ya take kafa. Ku taso dibo, ku taso ga hili nan. Ga hili nan, yawwa, to ku ta can ku zauna. Eh? Ba ta yi. A haɗa mana batur dai mu isuwa. Batur na yi ko? Bai? Eh? Ko ‘yan an sa batur bai yi? Yanzu ka ɗauko waccan a kwance ‘yan magariba ta yi. Tunda dama lokacin ba yawa gare shi. To ku dai diddi ba. Ta yi mana makaruhi. Shi na an ka ce ba ta yi. Ka gani ta saba haka. Kaga ba ɗabi'ar ta bace. To haka kasuwa da ta gurhana annabi ya ce ba ɗabi'ar ta bace, ba saba haka. To me wannan ke karantar da mu? Ashe kenan duk wanda an ka sani an san abin da ɗabi'a sace, an san abin da ƙaddara ce ko kuskure ne. To sadda duk mutum ya yi wani abu wanda ba ɗabi'arsa ba ce, ba dalilin da zai sa a kama shi da laifi a kan.
Sai a ce a wani kuskure ne ko kaddara dai ce zakkuwa abu ko ijin shedan, amma wannan ba ɗabi'ar wani bace. To shi ya adalci. Za ta yi ko? Yawwa. Wannan na yi. In guda na yi, ku batta ɗaya sai mu yi unhani da ita. Kar ta ɓata mana lokaci. Ita ma ta bari. Ba ta yi ba. Ba ta ɗaya mallan. Ba ta ce ya yi. Ta yin ba ta yi ba ɗai sai. A bari sai gobe Allah ya kai mana da sai a gyara. Ku bar shi sai gobe sai a eh? Obatur. Eh? Eh? Eh. Ba lahin batur ba ne kenan. Daga amplifier ne. Sai an kai ta wurin gyara. To, bari haka na ayi hankuri sai gobe ko? In Allah ya kai mu na rai. To, ne dai ga Qur'ani na haka taka. Ba ta yi ko? Eh? Eh? Ba ta yi. To, bari sai gobe Allah ya kai mu. To, amplifier ta samu matsala. Haka a samu wani ya sayo mana ta ƙwarai. Ta fara ba da matsala. Amma dai gobe Allah ya kai mana rai a fito. Za a gyara ta kafin gobe ko a samu wata insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kana kakka ma zauna.